Abin da zai sa mutane su siya kayanka. A cikin wannan bidiyo za mu tattauna akan abubuwan da zai sanya mutane su siya kayanka a social media. Abin da ya sa zan yi wannan bidiyon shine akwai matsaloli da suke faruwa. Za ga mutane ana scamming ɗinsu a social media, sannan kuma a ɗaya ɓangaren shine za ga mutane da dama suna so su dawo da business ɗinsu social media, but amma saboda problem na scamming ɗin mutane da ake yi, sai abubuwan suke ba su tsoro, suke tunanin cewa idan suka fara business ɗinsu to za a iya yin tunanin cewa su ma ɗin fa scammers ne. So ya za a yi ka dawo da business ɗinka social media ta hanyar kuma nuna ma mutane cewa kai genuine ne, kai lallai business ɗinka na gaskiya ne, ba na scam ba ne, ba na cuta ba ne? A cikin wannan bidiyo na zo da abubuwa guda bakwai da za mu duba su yadda za ka tsara business ɗinka da kyau. Tun daga lokacin da za a san cewa ma kana yin business ɗin har lokacin da za ka siyar da kuma yadda za ka samu kwastomomi da yawa kuma business ɗinka ya ƙarfi. Don haka idan kina so ki inganta kasuwancinka ko kana so ka inganta kasuwancinka a social media, to kai ƙoƙari ka kalli wannan bidiyon tun daga farkonsa har ƙarshensa. Na farko akwai abin da muke kiran shi awareness. Ya za a yi ka sanar ma da mutane cewa shin ma kana yin kasuwancin? Idan ka buɗe social media handle ɗinka, maybe Instagram, especially Instagram, ko kuma ka buɗe Facebook page a misali, babu wanda ya san ma kana yin business ɗin. So ya za a yi mutane su san cewa ma kana yin business ɗin? Akwai abin da ake kiran shi social media business model da za ka tsara. Kowane mutum da irin tsarin wato business model da yake yi na yadda zai samu ma a san cewa yana yin kasuwanci. Kuma ya danganta da platform ɗin da kake amfani da shi. Idan kana amfani da Instagram, tsarin da za ka bi da bambanci da wanda za ka bi shi a Facebook. A misali ka buɗe page ɗinka na Instagram kana so ka fara yin business. So ya za a yi ma mutane su san cewa kana yin wannan kasuwancin? Na farko shine za ka yi ƙoƙari ka uploading ɗin clean content. A misali product ɗinka kake sayarwa, kana sayar da a misali hula ne ko shaddodi ko me kake sayarwa, ko irin harkokin magungunan mata ɗin kike sayarwa, ko wane irin abu kike sayarwa, ko wane abu kike sayarwa, za ki ƙoƙari ki ɗauki hotonsa da kamara mai kyau. In kina da waya mai kyau ko iPhone ko wata kamara mai kyau, maybe Samsung ko wani abu, ki ɗauki hotuna masu kyau ki uploading. Sannan write-ups masu kyau da za ki rubuta su, kowanne za ki tsatsara su da kyau in ka uploading ɗinsa. Sannan bio ɗinka, wato bio ɗin page ɗinka ya zamto kayan rubutu mai kyau. Na farko ya zamto cewa business ɗinka yana da register. Wannan yana ƙara aminci da yadda tsakaninka da customers ɗinka. Na farko kenan. Sannan address ɗin office ɗinka ko kuma address ɗin gidanka, inda idan mutum ya samu matsala zai zo ya same ka kuma ya tabbatar cewa wannan gidan sanannen gida ne inda mutum zai iya zuwa ya same ka. Sannan kuma akwai number wayarka wanda mutane za su kira ka su yi magana da kai. In kana da website za ka iya ɗora website ɗinka da abubuwa da bio ɗinka ya zamto cewa ya ƙunshi abubuwan da zai tabbatar da cewa kai you are a genuine person. So idan ka tsara wannan page ɗinka ya tsaru, to sannan kuma sai ka yi tunanin to ya za a yi ka sami traffic, wato lead generation, ya za a yi ka samu mutane su san cewa ma kana yin kasuwancin. Kowane irin mutum akwai irin tsarin da ke. Yanzu a misali za ka iya yin kaman promo. A misali ana sayar da abu ₦100, ka sayar da shi ₦50 a misali, ko kuma ana sayar da abu 1,000 ya dawo 500, wato ko kuma ka yi ma kyauta, ka yi kyaututtukan abubuwa. Sannan za ka iya samun influencers su tallata maka page ɗinka, ko kuma ka je wato ainihin inda su kansu Instagram suke promoting ɗin page, sai a promoting maka page ɗinka. Wannan ya danganta da tsarin da aka bi, strategy ne, ya danganta kowa da irin strategy sa, kuma waɗannan strategies ba su da limitation. So kai ma da kanka za ka iya zaunawa kai tunanin wani irin strategy za ka bi yadda mutane za su san cewa your business exists. Wannan shine na farko. Sannan na biyu kuma shine engagement. Yanzu a misali ka yi ƙoƙari ka ba da proper awareness, mutane sun san cewa your business exists, yana existing kuma kana yin business ɗin, kuma mutane suna iya zuwa page ɗinka. A misali mutum ɗaya ya zo page ɗinka, so kaga ya san cewa business ɗinka ya existing sosai, zo page ɗinka, to ya za a yi ka engaging ɗin shi, ka riƙe shi? Engagement ɗin yana ya danganta da irin post ɗinka da kuma irin testimonials na mutanen da suka yi kasuwanci a wajenka.
The next stage kuma shine demonstration na wato ainihin abubuwan da kake sayarwa. Hanyar demonstration na product da kake sayarwa ya danganta. Wani a misali post ne ka yi kawai na hotunan abubuwan da kake sayarwa, amma the most important thing shine ka yi video. Ka yi video kana yin bayanin yadda product ɗinka yake. Mutane su gan ka, eh, ga ka nan. Yawanci waɗanda na ga suna irin wannan tsarin kuma yana yin kyau shine irin masu sayar da kayan mata ɗin nan. Amma ko kai ne kana sayar da kayan ka, maybe kaya kake sayarwa, shaddodi, ko wani irin business kake yi, ka dinga yin video kana demonstrating ma mutane yadda product ɗinka yake. Wannan zai ƙara sa wato a ƙara samun yadda da trust tsakaninka da wanda ya zo yake so ya siya kayanka a page ɗinka. So kana musu demonstration ɗin nan shine zai ba su dama su yi tunanin cewa ya kamata ma su siya ko bai kamata su siya ba. Wato number four shine picking interest. Bayan ka yi musu demonstration ɗin abubuwan da kake siyarwa, maybe sun kira ka a waya ne, ka musu magana ta waya, ko kuma ka yi live video ne. Akwai wanda suke live video, ka yi live video kana bayanin product ɗinka, ko kuma ka yi video ne. So daga nan mutane za su picking interest. Daga lokacin da wanda ya zo page ɗinka, wato client ɗinka kenan, ya picking interest a business ɗinka, shi kenan ka yi sa'a, ka overcoming ɗin abubuwa da yawa. The next stage shine negotiation and closing. Wannan wato waje ne mai muhimmanci. Negotiation and closing shine wato ciniki da za ku yi, wato kaza nake sayarwa, kaza nake sayarwa. Kowa da irin tsarin yadda yake negotiation ɗinsa, but amma akwai hanyoyi da ake bi yadda mutum zai siya kayanka. Na farko, wasu za su iya cewa sun ba da variety of selections. A misali, product ɗaya ne amma hawa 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 hawa, akwai ƙarami, akwai matsakaici, akwai babba, kowanne da kuɗinsa. So kaga an sami variety of mene prices. So sai mutum ya zaɓi wanda zai iya affording. Amma ya zamto cewa product ɗin guda ɗaya ne, akan iya samun matsala. Wannan is part of the strategy da ake bi na samu a closing da sauri. Sannan kuma wani lokaci idan ka fiye yin arha da yawa, mutane ba za su respecting product ɗinka ba. So kuma in ka fiye yin tsada, mutane ba za su siya ba. So ya danganta dai ka fitar da tsari, ka negotiating da kyau yadda mutum zai siya kayanka. Sai number six. Number six ma shine the most important part of this video, wanda idan mutum ma bai bi wannan number six ɗin da kyau ba, gabaki ɗaya zai destroy ɗin business ɗinsa. Shine fulfillment and delivery. Ya za a yi bayan mutum ya siya kayanka kuma ka delivery masa kayansa da kyau ba tare da an samu matsala ba? Mutum zai iya zuwa page ɗinka, page ɗinka ya mai kyau kuma ya siya kayan, negotiation ya yi kyau, ya yi komai, amma delivery, ko baka scamming ɗin shi ba, in ba ma scam ba, in ba a kawo mai delivery in time ba, ka yi alkawari zan kawo maka rana kaza, in ba kawo masa ba, to ka destroy business ɗinka. Wannan delivery and fulfillment ɗin yana da muhimmanci, kuma a kawo ma mutum kaya da kyau da inganci, wanda shine zai ba da user experience, wanda shine ma kusan nan ne ma inda zaka fara yin business, kuma baka san irin mutanen da wannan client ɗin naka zai janyo maka ba, customers ɗin da zai ƙaru maka. Don haka delivery and fulfillment yana da muhimmanci. Duk wanda ya san sirrin kasuwanci na social media yana mai da hankali sosai a wannan ɓangare, yadda zai tsara hanya mai kyau ta yadda idan customer ya siya kaya, za a kai masa kayansa cikin aminci ba tare da matsala ba. Sannan na ƙarshe shine experience, user experience. Customer ɗinka ya experience ɗinsa da kayanka. Daga nan ne kuma ake samun testimonials. Idan client ɗinka ya ji daɗin kayan da ka siyar masa, to zai wato ji daɗi, zai yi bayani, zai ba da testimonial cewa eh, kayanka yana da kyau, ya ji daɗi, kaza kaza. In kuka je yawancin masu yin business in social media wanda suka yi nisa, za ka ga ana musu testimonials. Wani testimonials ɗin ma ko ba su posting ba, ga a jikin comment kawai za ka ga mutane suna commenting, eh, wannan kaya yana da kyau, kaza kaza kaza. So testimonials is very important, kuma wannan ana samun shi ne due to wato ainihin user experience. Don haka a mai da hankali a wannan. Duka duka a nan na zo ƙarshen wannan bidiyo akan yadda za ka ƙara wato inganta harkar samun kuɗinka a social media, kuma kai ma ka fara samun kuɗi a social media. Kada ku manta, ni ne naku Yusuf A. Yusuf, kuma page ɗina na Instagram shine @IamWydeen, haka shi ma na TikTok shine @IamWydeen. Za ku iya samun wannan bidiyo ga baki ɗayansa a YouTube channel ɗinmu, wato Wydeen TV. Kada ku manta ku danna mana like yanzu, ku danna mana like.
Ku danna like, sannan kuma ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu. Idan kuma a social media handles ɗinmu ne, kada ku manta ku yi following ɗin page ɗinmu. Sai mun haɗu kuma a next video ɗinmu. Thank you and may God bless us all.